Masu kallon mu da sauran mu, barka ku da kasancewa tare da mu. Muna muku fata alheri kamar yadda kuke gani cikin wannan bidiyo. A dangance da ayyukan da aka yi a cikin kwamin ta Ugohaman tun samun incin kai har zoki yanzu, har zoki zakkuwa hawan mulkin Muhammadu Isu, ko mu ce hawan mulkin jam'iyyar PNDS Tarayya, ci gaban da aka samu cikin kwamin ta Ugohaman. Tun duk shugabannin da sun ka wuce shekarun baya cikin kwamin Ugohaman, ci gaban da aka samu famfo uku ne kacal aka samu a wannan lokaci. A yanzu zakkuwar jam'iyyar PNDS Tarayya, a cikin shekara 11 an sami famfo bakwai aka samu a cikin mulkin Muhammadu Isu. Yanzu kamawar shugaban ƙasa Sulaiman Bazoum Mohamed, an sami ƙarin famfuna da dama a cikin karkara. Kenan sai mu ce alhamdulillah, ci gaba na zakkuwa a cikin kwamin ta Ugohaman da departement Keta. Fata alheri zuwa gare ku. Lalle za ku ji, ba za mu cika ku da dogon surutu ba, za ku ji ƙarin haske da ƙarin bayani ga Monsieur le Maire. Monsieur le Maire, maire ɗin kwamin Ugohaman, mutum ne wanda yake adali ne kuma wanda yake ya san aikin shi. Fata alheri zuwa gare ku.
Haka ne masu mu, dangance da yawon mu na jarida ko tambayoyi ga ma'aikanta kwasomiyar da ke wakilcin karkara ta nan kwamikewa mai yanzu ga nan a ma'aikatan magajin gari ta kwamike Ibohama, inda za mu tattauna da shi dangance da fannin ruwa kenan tun hawan shi iko zuwa yau, muga irin ƙoƙarin da ya yi ko irin fama da ya yi dangance da ruwa a cikin karkara ta kwamike Ibohama. Sai in ce Monsieur le maire, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Tambayar mu ita ce.
Suna na dai Asman Suleiman, mayar kin commune rurale ta Ibohama.
To, Monsieur le maire, wace shekara ta kuka hau wanga wuri na wakilcin merin kin kwamitin Ibohama?
Ni dai na zama maire ɗin commune rurale ta Ibohaman a 1911. Don dangance da ayyukan da mun kai ta fannin ruwa, d'abord mu da muka zo, mu 'yan tarayya da muka hau mulki commune ɗin Ibohaman a 2011, commune ɗin Ibohaman ta fannin ruwa famfo uku gare mu, na Ibohaman da na Ludu, na Gada Mata. Na Ibohaman an yi shi tun lokacin Kunci, na Ludu da Gada Mata an yi su ne lokacin transition ta Salou Djibo.
Lokacin Salou Djibo.
Lalle mun san harkar ruwa ita ce matsala ta babban matsala ce a cikin commune ɗin Ibohaman. Don haka nan mu mun dukufa ga samowa ruwan sha tsaftatattu ga talakawan commune ɗin Ibohaman. Abu na fari, famfo na fari wanda mun kai na gidan Suru, mun kai na Akalabashi, mun kai na Tabaffat, mun kai na Unwagar. Yanzu mun kafa an yi na Jangebe Tara. Yanzu ga wanga bakwai an kafa na ƙasar Tajayi da na Wadai.
Da na Wadai ko.
Kaga a cikin shekara 50 da Nijar ta samu incin kanta, abin da commune ɗin Ibohaman ta samu famfo guda uku.
Guda uku.
Mu a cikin shekara 11, abin da mun famfo wanda mun kai guda bakwai.
Guda bakwai kenan.
Banda waɗannan akwai famfo wanda muka kara ma Ibohaman don rijiya guda ce muka iske, muka kara guda.
Kenan sun ka zama rijiya biyu.
Ka zan rijiya biyu da a shayo matsalar ruwan sha na Ibohaman.
Haka ne.
Kullum wanga matsala ruwa, riyoji wanda mun kai bancin forage.
Kenan ruwa, riyoji na ƙasa kenan.
Tegef, ta Tulutu, ta Baffat, duka waɗanda riyoji ne wanda muka gina. Amma guda cikinsu ne ba a cimma ruwa ba, ita ce ta Shashakune da ta Tulutu. Waɗannan riyojin an yi su ne, an biya su, ba a cimma ruwa ba mai an biya su kenan, an yi su.
An yi su kenan, ruwan nan dai a ba samu ba.
A gurgujanci, a taƙaice, kaji ta fannin ruwa, ayyukan da mu da partin mu mun kai ta fannin ruwa.
An yi
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, Monsieur le Maire, mun gode, sannun ku da ƙoƙari, kuma Allah ba da ikon ci gaba.
Ai su ta yawa.